Tashar Kundin Shahara.
Yau dai wani fitaccen malamin Shi'a ya yi magana akan Sheikh Abdul Jabbar da kuma tataɓurzar da ke faruwa a jihar Kano.
Na'am. To Malam Shaibu, tambayar da kake faɗa ɗin nan ɗazu. Na'am. To ai to abinda kake nuna mana ko kuma tambayar da kake so ka yi dangane cewa al'amura da suka shafi dambarwar da ke gudana a Kano, a wannan gari namu mai albarka, dangane da abin da ya shafi Sheikh Abdul Jabbar. To wannan tambaya, kamar in na maimaita abin da kake cewa, menene matsayin 'yan Shi'a dangane da wannan dambarwa da ke gudana a Kano? To hakikatan matsayinmu dai ba wani abu ne wanda za mu ce ɓoyayye. Al'amari da ke gudana tsakanin wasu malamai a Kano da Sheikh Abdul Jabbar al'amari ne wanda duk wanda ya dubi al'amarin ya san cewa na farko dai a cikin wani yanayi ne na ahalin sunna, wanda ɗaya daga cikinsu ya yi bincike, ya yi wani abu na fahimtar wasu abubuwa, ya tsatsamo daga hadisai na ahalin sunna, yake ƙoƙarin wanke wasu datti da aka ɗora Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin ya nuna cewa waɗannan hadisan ba daidai ba ne, domin dukkan abin da za a ɗora a kan manzo matuƙar zai kawo wani abu ne na rashin mutunci da rashin akhlaq da ƙasƙantar da Rasulullah, to wannan hadisi kowa ya rawaito shi ba hadisi ba ne. Wannan abin da muka fahimta daga karatukan Abdul Jabbar kenan. Matsayin mu a matsayinmu na 'yan Shi'a a wannan gari namu na Kano, mu 'yan asalin Kano ne, kuma mu ma 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci bisa abubuwan da muka fahimta. Matsayinmu shine cewa waɗannan karatuttuka da Abdul Jabbar yake yi al'amari ne wanda duk masoyin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wanda yake da wani abu na tunanin cewa lallai annabin Allah ya cancanta a tsarkake shi daga dukkan wasu datti, tunda Allah ya gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azim, duk lallai kai manzo kana akan ta'adu masu girma, kyawawan ɗabi'u. To ashe dukkan wani hadisi, komai sahihinsa, ko a cikin wani irin littafi ya zo na hadisi, matukan abin da za a karanta a hadisin ya kawo naƙasu ga manzo, ya kawo naƙasu ga shaksiya na Rasulullah, to lalle wannan hadisi dole ne a yi masa wani abu na tantancewa. In an gano lallai kirkire ne, to a nuna jama'a cewa wannan ba hadisi ba ne, kirkire ne. Wannan shine karatun da muka fahimta daga Sheikh Abdul Jabbar. Saboda ka matsayin mu shine cewa abun da Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar yake yi abu ne wanda dukkan wani malami na musulunci ya cancanta yi domin ɗaga martaban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka matsayin mu anan shine cewa a ƙyale wannan bawan Allah yayi wannan zama da mai girma gwamnan Kano ya amince da ƙarshe za a zauna da waɗannan malamai, waɗannan malaman da suke sukansa da wasu abubuwa na zandaka, da suke masa wasu abubuwa na ƙarairai, duk abin da suke faɗa, wannan abu ba abin da zai warware wannan matsala illa a zo a yi wannan zama. Matsayinmu shine wannan, a yi wannan zama. Mu ma muna goyon bayan wannan zama, kuma muna yi masa fatan alheri. Kuma inda za a yi kamar yadda gwamnatin Kano ta faɗa da tsaro a gurin, kuma za a bi wasu abubuwa, hatta malamai ta faɗi cewa za a gayyato su su zo su zama sun dubi, sun kalli abun da ake waɗa. Sauran jama'a ma za a yi kallo ta talabishin ne, ta rediyoyi ne, za a ji abubuwan. To al'umma kuma Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, Allah ya ba su tunani, sai su yi hukunci, su yanke hukunci. Wannan shine matsayin mu mu 'yan Shi'a. Duk da cewa 'yan Shi'an Kano, ko da yake akwai wasu 'yan Shi'a waɗanda suke su ma 'yan Kano ne, a Kano suke, suna nuna cewa a kiransu, a kiran ƙungiyarsu ta je wajen wannan zama. Mu matsayin mu nan shine Shi'an Kano suna da yawa, ƙungiyoyi da dama. Muna da ƙungiyoyi wajen guda biyar, kuma duk ƙungiyoyin nan babu wani Wanda yake shugaba ne na gaba ɗayan Shi'a na Kano. Saboda haka kowace ƙungiya daban-daban, ƙungiyoyi wajen guda biyar, ba wata ƙungiya ɗaya da za ta je ta wakilci sauran ƙungiyoyin a Najeriya ma gaba ɗaya haka. Saboda haka matsayin mu mafi yawa daga 'yan Shi'an asalin mu 'yan Kano da muka tuntuɓi juna, abin da muke nuna shine shi kansa abin da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa, wannan maganganun nasa mu ya wadatar mana. Shi kansa Sheikh Abdul Jabbar shi ne dama ake tuhuma, shi ne suke cewa wai yayi maganganu abun ban takaici, su ne masa ƙairai, ko malaman nan su zo su zauna tare da shi. Saboda haka al'amari bai shafi 'yan Shi'a ba. Saboda haka in ya je ya ba da wannan hujjoji ya kare martaban manzo, to mu ya wakilce mu. Wannan mu shine matsayin mu mafi yawa mu 'yan Shi'an Kano. Abin da muke cewa, Abdul Jabbar da kansa matukan me wakiltar mu, shi ba ɗan Shi'a ba ne, kuma ya sanar da kansa shi musulmi ne shi, amma abin da yake so yi kare mutuncin manzo. Saboda haka in ya je ya kare mutuncin manzo, duk wanda zai je kare mutuncin manzo, to mu wakiltar mu yake, domin asalin shi an ci akan haka aka gina shi, akan kare mutuncin annabi. Saboda haka Sheikh Abdul Jabbar in ya je ya kare mutuncin annabi, ba lalle ne mu sai mun kasance a gurin ba, za mu iya saurara ta talabijin ko ta rediyo. Abun duk da yake faɗa na tsarkake Rasulullah, mu ma shi muke faɗa. Kuma hasali ma mu shi ne dalilin da ya sa ma mu da kanmu muka bar ainihin al'amarin da ya shafi sunnanci ɗin, muka kasance mun shiga abin da yake na mazhaban Ahlul Bait alaihi salam. Mu kanmu yanzu, ni kaina asali iyaye na, kakanni na duk ɗan Kadiriya ne. Misali, ba na mantawa, sau da dama babana zai tafi karatu wajen Malam Nasiru Kabara, ni nake riƙe masa littafi na raka shi. Haka muke, haka muka taso. Ni kaina na yi karatuttuka na Ahlus Sunna gidanmu inda muka taso, haka muke karatu. Farko dole mutum ya yi Islamiyya kafin ma ya fara zuwa makarantar firamare. Haka muka yi a Yolawa cikin birnin Kano. Akwai Islamiyya sananniya a Kano wacce ta fi kowace Islamiyya a wannan lokaci tashe. Nan muka yi karatun Islamiyya kafin mu shiga firamare. Daga nan na je SAS, School for Arabic Studies, nan ne karatu na larabci ne, duk karatun ahalin sunna. Daga nan na tafi Sudan shekara ta wajen 5. A Sudan ɗin ma na fara ne a zawiya a Umdurman. Na je zawiyan wani shehu na Kadiriya, a can ne karatu na karatun zaure a wajensa na yi, Sheikh Dafa Allah sunan shi, Sa'iman Da'iman sunansa, a gurinsa ne karatu. Bayan wani lokaci na shiga Jami'ar Afirka da ke Khartoum, shekara ta 5 a Sudan. Na sake dawowa Najeriya, daga nan na je Pakistan, duk karatun addini na yi. To abun da Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar ya gano shi kwanan da yake fitowa da su, ni a Sudan din a wannan makaranta Jami'atul Ifriqiya, a cikin wannan lokaci muke shiga library a wannan makarantar ta Ahlus Sunna ce, Saudiya ce ta kafa makarantar. Ni a cikin wannan makarantar na lazumci library nake matsala a karatu, karatu, karatu. Ina maka zancen shekara 1988-89 na ba da lokaci na a cikin wannan makaranta shekara 2 ina mubahasa, ina bincike duk waɗannan hadisan da Sheikh Abdul Jabbar yake fitowa da su. Mutum a wancan lokacin muka fahimce su, muka gano su a wannan lokacin a cikin wannan makarantar. Ni na zama ɗan Shi'a ma a tsakiyar wannan makarantar. Akwai wanda muka karatu da su a Sudan, irin su Dr. Mansur Sokoto, wanda yanzu ba salafe ne, tare muka karatu, sun sani a wannan lokacin da zama ɗan Shi'a. A wannan lokacin akwai su wannan Ibrahim Wakala, deputy gwamna ne na Zamfara State, tare muka karatu a Sudan. Da su na wannan wai duk sun san lokacin da na zama ɗan Shi'a a wannan makarantar, gaba ɗayan 'yan Najeriya ma sun kasance ba sa mu'amala da ni. Irin wannan abin da yake faruwa da Abdul Jabbar mu ya faru da mu lokacin da muka gano cewa waɗannan hadisai ga inda suke, muka bar ahalin sunna muka dawo muka shiga ainihin bin tafarki na Ahlul Bait alaihi salam, masu tsarkake manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka irin waɗannan matsalolin mun shige su tuntuni. Yanzu ne Sheikh Abdul Jabbar shi yake samun nasa tajruba, wannan experience da abubuwan da yake faruwa. Mun yi wannan karatu, na fito na koma Pakistan, na ci gaba da karatu a makarantar Imam Hussein. Na zama shi na je Jami'atul Imam Hussein shekara 2 a Pakistan. Na kuma zo Jamhuriyar Musulunci ta Iran shekara wajen 20 da wani abu, na yi karatu na addini. Saboda haka a duk al'amura na ahalin sunna mun karanta su. Sannan waɗannan hadisan da yanzu Sheikh Abdul Jabbar yake fitowa da su, yake nuna akwai wasu sahabbai ƙirƙirarru wanda babu su. To mu tun muna ainihin Pakistan ma, tun na maka zancen 1990 91, a wannan lokacin mu muka karanta wayannan abubuwan. Akwai wani babban malami, Allama Askari, wanda yake rahmatullah alai ya rasu, babban malami ne na Shi'a, ya rubuta littafi ya nuna cewa 500 sahabi mukhtalaf, wanda ya nuna cewa akwai sahabbai guda 500 waɗanda aka kirkira, duk ya kawo da sunansu da abubuwansu a cikin littafinsu. Littafin yana na har yanzu. Tun wancan lokacin mu muka karanta wayannan abubuwa. To alhamdulillah, shi yanzu ya gano wayannan abubuwan, yana fitowa yana wa mutane bayani domin ya tsarkake musu imaninsu, ya kuma dasa musu ki na abubuwan da ake nasabta su ga Rasulullah. Don duk abin da ake nasabtawa ga Rasulullah na ƙazanta, wajibi ne a dasa wa jama'a ƙin wannan abu, a kuma fito da soyayyen manzo, a ɗaukaka al'amuran manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matsayin mu. Saboda haka mu waɗanda muke mabiya Ahlul Bait alaihi wasallam a cikin Kano, mu 'yan Kano ne iyaye da kakanni, muna goyon bayan wannan zama da gwamnatin Kano ta sa, kuma fatanmu shine cewa a yi zaman lafiya, kuma duk wanda ya fito da gaskiya kowaye a tabbatar da gaskiyarsa, a kuma yi zaman lafiya, a tashi lafiya. Tsaro muke fata ya tabbata a wannan gari namu mai albarka, kuma duk waɗanda suke so wasu fitinu su faru a wannan gari namu, to Ubangiji Allah ka balbalta aniyarsu. Fatanmu a kowane lokaci, Kano an san shi da tashi wajen addini, tashi wajen tafi da al'amura. Fatanmu komai na addini a cikin wannan gari mai albarka, kamar yadda ya taso tun farko, ya dawwama har zuwa ranar kiyama. Fatanmu kenan a cikin wannan al'amari. Saboda haka Sheikh Abdul Jabbar, mu mabiya Ahlul Bait mafi yawan mu, zan iya cewa wannan kungiyoyi da ce guda biyar a cikin wannan gari na Kano, mafi yawan mu kashi 99 cikin 100 muna goyon bayan ka, muna goyon bayan a yi wannan zama. Kuma duk abubuwan da kake faɗa ɗin nan na hadisai na tsarkake Rasulullah, mu ma muna goyon bayan tsarkake manzo, domin haƙiƙanin shi an ci shi ne wannan. Ko da kai baka ci ɗan shi'a ba ne, ko ka faɗa mutum ko ya ce shi ɗan shi'a ne, ko ba ya faɗa shi ɗan shi'a ba ne, balle Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa, ya ce ba shi ba shi an ci yake ba, a cikin al'amura ne na cikin gida na Ahlus Sunna, amma littattafan nan sun zo da wasu abubuwa na cin zarafin manzo. Saboda haka ya kamata yi bayanin cewa waɗannan hadisai ba gaskiya ba ne, gashi gashi. Saboda haka wanda zai wannan, mu a gurin mu lallai aiki ne yake yi mai kyau domin ɗaukaka addinin musulunci.
Kusan tun lokacin da gwamnan Kano Ganduje ya ce ya amince domin a yi muƙabala da Abdul Jabbar da sauran manyan malamai, jama'a suke ta cece kuce akan wannan magana.
Muhammad shine manzon Allah.
Inda mabiya Abdul Jabbar ɗin suke ta yaɗawa a shafukan sada zumunta cewa duk malamin da ya yadda ya zauna da Abdul Jabbar, to fa tashi ta ƙare ta fuskar ilimi.
Muhammad shine manzon Allah. La ilaha.
To yanzu ma dai Sheikh Ahmad Gumi ya fitar da wani bidiyo inda yake ba wa gwamnatin Kano shawarar cewa bai kamata ta amince a yi wannan zama tsakanin Abdul Jabbar da malamai ba.
Rasulallah, Allah shine mahaliccin.
Wanda kuma irin wannan yunkuri shine sa wasu ke tunanin cewa malaman suna jin tsoron haɗuwa ne kawai da Abdul Jabbar ɗin. Ga dai saƙon na Sheikh Ahmad Gumi.
Ina son yi ɗan tsokaci kaɗan bayani akan abin da muka ji yana gudana a garin Kano, wanda yake hukuma tana so ta haɗa malamai su yi munazara ko su yi abin da ake kira debate. Ni shawara ta ga wannan hukuma, kata yadda ta yi wannan munazara a irin wannan yanayi da ake ciki. Ba zai fito da wani alheri ba. Ana munazara ne da tsakanin malamai, ana munazara tsakanin malamai da masu mulki. Allah ya gaya muna a Qur'ani: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Namrud malik ne, an yi munazara da shi tsakanin shi da Annabi Ibrahim. Kuma ana munazara akan qawaid, akan ƙa'ida ake yi, ba akan juz'iyat ba. Domin an yi wannan munazara akan jahilai, su jahilai ba su san maratibul adilla ba. Saboda haka wurin su jahili watakila mai daga muryar shi mai kaza shi ne cinye, sai su tsammani haka ne ake cinye shi, kuma dalili ne.
Su kuma ina kiran su malaman kada su yadda su zauna cewa za a yi wani munazara da su. Abin da yake faruwa shine shi ya bayyana ɗan shi'a ne, saboda ka ɗan shi'a ba zai zo cikin littattafan sunna ya yi munazara da 'yan sunna ba.